King Von, asali sunan shi Devon Dequan Bennett, an haife shi a ranar 9 ga watan Agusta shekara ta 1994, kuma shekara ta 2020 za a ba da labarin mutuwarsa yana ɗan shekaru 26 kacal. Kafin fahimci yadda ya mutu, dole mu koma rayuwarsa ta baya, domin King Von ya kasance ɗaya daga cikin wanda ake tsoro a tarihin waƙa. Yana zuwa sansanin makiya shi kaɗai yana kai musu farmaki. Yana haika tsoro a zukatan maƙiyansa, maƙiyansa na gudu idan suka ji an ambaci sunansa. Wannan matashin ya girma a tsakiyar tashin hankali da talauci, inda aka kashe mahaifinsa ya ɗan shekaru 4 kacal. Hakan yasa ya zama babban ɗan bindiga a unguwarsu tun yana matashi. Ya shiga gidan yari sau da yawa, kuma a cikin wannan gidan yari ne dan nuna raɗaɗin rayuwa da yake gani. Daga ƙarshe ya zama shahararren mawaƙi a duniya, amma duk da haka yaƙe-yaƙen tituna sun biyo shi har zuwa ranar da aka binne shi. Wannan shine labarin King Von. An haifi King Von a ranar 9 ga watan Agusta shekara ta 1994 a unguwar Parkway Gardens da ke kudancin birnin Chicago, wanda aka fi sani da O Block. Wannan unguwar ta shahara da tsananin talauci da kuma tashin hankali, sai kuma yawan kashe-kashe. An yi wannan birnin lakabi da Chiraq saboda yawan tashin hankali da ke faruwa a wannan yankin. Suka ce yana kama da na ƙasar Iraki. Mahaifiyarsa Tisha ce ta raine shi. An kashe mahaifinsa Walter E. Bennett tun lokacin da King Von yake ɗan shekara 4 kacal. Hakan kuma ya bar mar rauni mai zafi a zuciyarsa. Mahaifinsa ma ɗan ƙungiyar Black Disciples ne daga unguwar Ada Park. King Von ya girma a tsakiyar tituna inda doka bata da ƙarfi. Yana abokanta da mawaka kamar Chief Keef tun yana ƙarami, sai kuma abokinsa na ƙuruciya mai suna Lil Durk. Tun yana ƙarami, Von ya shiga ƙungiyar 'yan daba ta Black Disciples wanda ke da alaƙa da O Block, kuma aka yi masa laƙabi da Grandson, wato jika, saboda mutanen wannan gidan yari da ya shiga sun ce halayensa yana kama da David Barksdale wanda ya kafa ƙungiyar Black Disciples. Ya fara tarihin laifuka tun yana matashi. A watan Janairu shekara ta 2011 aka kama shi a ɗan shekaru 16 kacal bisa laifin fashi da makami. An zarge sa da yin fashi da kuma sace motar wani. Ya kashe kimanin shekara guda a gidan yarin matasa, inda ya samu diploman GED. Kuma bayan an sake shi a watan Maris shekara ta 2012, ya kwashe ɗan lokaci a kwalejin South Suburban yana karatu kafin ya yi watsi da shi. A watan Oktoba shekara ta 2012, ana zargin King Von da hannu cikin kisan wani ɗan ƙungiyar Gangsters Disciples mai suna Model McCambry, wanda aka harbe shi a unguwar SLT maƙiyan O Block. Bayan mintuna kaɗan da faruwan wannan kisan, King Von ya tura saƙo a Twitter yana cewa, "Man, I am bored. What's the plan?" Sai kuma "Who died?" Bayan sa'a guda. A watan Nuwamba na wannan shekarar an sake kama King Von saboda harbin wasu 'yan ƙungiyar Gangsters Disciples, kuma ya zauna a gidan yari har zuwa watan Fabrairu shekara ta 2014. A ran 11 ga watan Afrilu shekara ta 2014, Von ya sake shiga wani kisan gilla inda aka kashe wata 'yar ƙungiyar Gangsters Disciples mai suna Gika, wanda ake kira da Ki. Tana zaune a baranda da wasu abokananta na unguwar STN. Wani mutum ya fito daga wata baƙar mota sannan ya buɗe musu wuta. Ki ta mutu bayan wannan harbin saboda wani harbin ya same ta da yawa. An kama King Von a ƙarshen watan Afrilu bisa zargin wannan kisan, amma sake shi washe gari saboda rashin isassun hujjoji. 'Yan sanda daga baya suka bayyana cewa shaidu sun ce King Von ya fito ya wannan harbin, amma babu isassun hujjoji da za su zo su tuhume shi. A ranar 29 ga Mayu shekara ta 2014, wani halicci ranar haihuwar abokinsa mai suna Bossigen a unguwar Killer 078. A wurin bikin ya hangi wasu 'yan ƙungiyar Gangster Disciples suna kallonsa kallon mugun ido. Von ya tafi ɗauko bindigarsa a motarsa kuma ya kira abokinsa Big Mike. Bayan nan da suka dawo, Von sai ya fara buɗe musu wuta, sannan ya kashe wani mutum mai suna Malcolm Stockley da harbin bindiga a kunnensa. An kama Von a watan Yuli shekara ta 2014 bisa zargin kisan kai da kuma yunƙurin kisan kai, tare da shafe shekaru 3 a gidan yarin Cook County. Abokinsa Big Mike ya amince da bada shaidu a kotu, amma daga baya ja baya, kuma aka yanke masa hukuncin shekaru 28 a gidan yari. Von ya ƙi magana, ya ƙi bada shaida a kotu, kuma sakamakon rashin isasshun hujjoji, Von daga baya aka wanke shi daga wannan tuhume-tuhumen, sannan aka barsa a watan Disamba shekara ta 2017. Bayan fitowarsa daga gidan yarin na a Disamba shekara ta 2017, abokinsa na tun yaranta Lil Durk ya sa masa hannu ƙarƙashin lakabinsa na Only the Family. Lil Durk ya masa ya fara waƙa, ya nisanta kansa daga cikin wannan matsalolin titin. A wannan lokacin ne Von ya fara ɗaukan waƙa da muhimmanci, inda ya fara fitar da waƙoƙi a shekara ta 2018. A ranar 6 ga Disamba shekara ta 2018 ya fitar da wani waƙansa mai suna Crazy Story, wanda nan take ya ji hankalin jama'a sosai saboda gaskiya da ya faɗa da kuma bayyana tashin hankali da ke ɗauke da titi ba tare da jin tsoro ba. Wannan waƙan ya buɗe masa ƙofar shiga duniyar kiɗa, kuma nan ne mafarin shahararsa. Wani ya rubuta wannan waƙar ne a mota lokacin da yake zuwa daga Atlanta zuwa Chicago. Kafin ma ya samu beat da zai dace da wannan waƙar, ta riga ta samu karɓuwa a duniya sosai. Daga baya ta samu shaidar platinum sau uku a ƙungiyar RIAA. A watan Mayu shekara 2019, Von ya fitar da waƙarsa ta Crazy Story Volume 2 tare da Lil Durk, wanda shi ma ya samu nasara sosai. Sannan a watan Satumba ya fitar da waƙarsa mai suna Crazy Story Volume 3. A ranar 19 ga Satumba shekara ta 2019 ya fitar da kundin waƙarsa na farko mai suna Grandson Volume 1, wanda ya ƙunshi waƙoƙi guda 13, ciki har da waƙarsa Crazy Story guda uku. Wannan kundin ya kai matsayin 53 kan Billboard 200. Kuma a watan Yuli na wannan shekaran an kama King Von da kuma abokinsa Lil Durk a Atlanta bisa zargin harbi da kuma yunƙurin kisan kai a filin motoci a watan Fabrairu shekara ta 2019. An bayyana cewa 'yan sanda na zargin su su biyu da fashi da kuma harbin wani mutum a gidan cin abinci. Duk da haka an sake su bayan sun biya beli. Von ya biya dala 250,000, Lil Durk kuma ya biya dala 300,000. A ran 21 ga Fabrairu shekara ta 2020, Von ya fitar da waƙarsa ta Tuka to the O, wanda ya zama babba gurin shahararsa, inda ya kai matsayin 44 kan Billboard Hot 100. Waƙar ta samu karɓuwa sosai kuma ta taimaka masa wajen ƙara masa suna. A ran 6 ga Maris shekara ta 2020 ya fitar da kundinsa na biyu mai suna Levon James, wanda ya ƙunshi waƙoƙi guda 16 tare da haɗin gwiwar mawaƙa kamar NLE Choppa, G Herbo, YNW Melly da sauransu. Kundin ya kai matsayi na 40 akan Billboard Top 200. A ran 30 ga Oktoba shekara ta 2020, Von ya fitar da kundinsa na farko a studio mai suna Welcome to O Block, wanda ya ƙunshi waƙoƙi guda 16 tare da haɗin gwiwar mawaƙa kamar Polo G, Moneybagg, Yo Fivo Boring da kuma sauransu. Kundin ya kai matsayin 5 kan Billboard Top 200, wanda ya zama babban nasara a rayuwarsa ta waƙa. Ya keɓe duk wani kuɗi da nasara da ya samu daga wannan waƙar zuwa ga unguwarsa O Block da kuma mutane da suke fama da wahalhalu a can. Saboda shahararsa, Von bai taɓa rayuwa babu kishiyoyi ba. Waƙoƙinsa na nuna gaskiyar rayuwar O Block da kuma ƙiyayya da suke ma 'yan ƙungiyar Gangster Disciples da ke unguwar STL. Baya da haka, ɗaya daga cikin babban maƙiyansa shine mawaƙi Woski, wanda shi ma ɗan Chicago ne kuma babban abokin gabansa. Su biyu sun sha faɗa a kafafen sada zumunta, suna yi wa juna gargaɗi kan abokanansu da suka mutu. A watan Oktoba kuma shekara ta 2018 aka harbi Wuski akai a gurin jana'iza, amma ya tsira. Duk da haka ya bar masa rauni mai tsanani a kwakwalwarsa wanda ya bar masa matsalar lafiya ta har abada. Ana zargin King Von da hannu cikin kai wannan harin, amma ba a taɓa kama shi ba saboda rashin hujjoji. A ran 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2020, Von ya shiga wani fada a gidan rawa mai suna Monaco Hookah Lounge a Atlanta. A wannan rana yana murnar sakin kundinsa na Welcome to O Block a wani gidan rawa na Opium kafin ya wuce zuwa Monaco. Faɗan ya fara tsakanin ƙungiyarsa da kuma ƙungiyar mawaƙi Quando Rondo, wanda ake zargin yana da alaƙa da abokanan gaban King Von. A cewar Quando Rondo, yana bacci a cikin mota, yana farkawa sai ya ji ana hayaniya. Tawowarsa kenan ya ga mutane na zuwa. A cikin wannan ruɗanin husuma ta farke, sannan aka fara harbi kan mai uwa da wabi. Mutane kuma suka tarwatse cikin firgici a wannan gurin. Abokin Quando Rondo mai suna Timothy, wanda aka wa laƙabi da Lil Tim, shi ake zargi da harbin King Von so da yawa. An garzaya da shi asibiti cikin gaggawa, amma duk da ƙoƙarin likitoci an kasa ceto rayuwarsa. Ya rasu yana ɗan shekaru 26 kacal, ya bar 'ya'yansa guda uku. Bayan mutuwarsa an kama Lil Tim bisa zargin kisan kai, amma aka yi watsi da wannan tuhumar a shekara ta 2023. Mutuwar King Von ya kasance babban rashi ne ma duniyar kiɗa, kuma magoya bayansa sosai da kuma manyan mawaƙa sun yi kuka. An binne shi a birnin Chicago inda ya girma, kuma an fitar da waƙoƙinsa da yawa bayan mutuwarsa, ciki har da Jump tare da Lil Durk da kuma sauran membobin OTF. Gadonsa na waƙoƙin gaskiya game da rayuwar O Block zai rayu har abada cikin zukatan masoyansa. Sai dai a nan labarin ta fara, domin abokinsa Lil Durk bai bar wannan abun tasha ba. Ya yi abubuwa da dama wanda King Von zai kasance na alfahari da shi da a yau yana raye. Bai bar makasansa sun sha ba, ya bi su ɗaya bayan ɗaya. Amma abun tambayan shine, shin yayi nasara? Zan ba ku wannan labarin a bidiyo na gaba. Idan ka ji daɗin wannan labarin, ka mun comment da next, kai sharing na wannan bidiyon, sannan kai follow ina domin ka sake samun na gaba.